Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 16. Kasa tashi na yi, hakan ya sa ta ɗaga murya da cewa, "Na ta ciya ba za ki tashin ba ne wai?" So nake na tashi ɗin, amma ina jin kunyar miƙewa a gabanta da rigar da ke jikina. Rigar gaba ɗaya iyaka gwiwa ce, haka kuma share-share ce, ana ganin komai nawa. Na yi ƙasa da kaina, hawaye na zuba a idanuna. Saukar abu na ji a kaina, hakan ya sa na ɗago. Shi ne ya jefo min babbar rigarsa. Daga tsugunan na ɗaura kana na miƙe na fita da sauri. Ina shiga ɗaki na faɗa kan gado ina kuka mai shiga jiki. Wani irin kuka da ke fitowa daga can ƙarƙashin zuciya tare da bayyanar da labarin da ke cikinta. Ban taɓa tunanin matakin share Nazifi zai janyo min matsala haka ba. Da na san hakan za ta faru, tabbas da ban aikata ba, na bari mun ci gaba da tafiya a yanda muke. Ga yanzu har yana tunasar da ni tsinuwar mala'ikun Allah. Na rumtsa ido ina faɗin, "Allah ka yafe min, ka yafe min." Bayan sati 2 na dawo daga unguwa. Da yake azumi ya gabato, na ce bari na jajje wuraren zuwa ka, ya kuma bar ni na je. In aka fara azumi, na san fitar za ta zama da wahala. To sai ma kuma ya bani kayan sadaka da ya fitar na azumi, ya ce in kakkai wurin da na ga ya dace. A matuƙar gajiya na dawo, duk da ba wani jimawa na yi ba. Na dai fita da sassafe ne saboda gidan rasuwar da muka fara zuwa ni da Umma ne. Tun daga compound na ba Roma na jakata, hijabin ma na cire shi da zummar ina shigowa falo zan rashe akan kujera. Ni yanzu kam kullum cikin ciwon jiki nake saboda bautuwar aikin da nake sha. Mai shara da wanke-wanken ma iyam ta sa ta yi gaba. Fati kuwa ko tsinke ba ta taya ni ɗaukewa. Za dai a ɓata da ita, amma gyara ba nata ba ne. Ko ɗakin iyam ɗin da suke kwana tare bata san ta gyara ba, dole ni nake shiga in gyara na. Da shigowa ta na yi tiris jiyo muryar siyaya a ɗakin iyam. Ga ƙananan yaransa a falo suna ta dabdalar su, duk sun yi kace-kace da wurin. Ɗakin iyam ɗin na shiga don shaida mata na dawo. Ina shiga na ga kusan duka 'ya'yan nata mata, masu auren ne ma kawai ba su zo ba. Ban san dalili ba na ji gabana ya faɗi. Tsoron da ya dira min lokaci ɗaya na kawar na ƙarasa shiga cikin ɗakin na gaida iyam ɗin. Na ce mata na dawo, ta ce to har da mun sani da zuwa. Su kuwa 'ya'yan nata banda Libabatu babu wanda ya amsa mini, sai kallo da suka ƙare min kafin daga bisani kowacce ta ɗauke ido tana faman yatsa na fuska kamar sun ga kashi. Maganar da na riske su suna yi na ji sun koma yi ƙasa-ƙasa. Dama can ban ji me suke cewa ba balle na buƙaci jin sauran zantukan. To kan me ma suke tsammanin zan damu bayan ba da ni ake maganar ba? Ni ɗin kuma ba munafuka ba. Sai da zan fita a ɗakin kuma na ga Umma ta fito daga ban ɗaki. Da murmushi na na tsuguna ina gaida ita, amma ita ma sai na ga ta yi min yadda su yaya suka yi min. Wato dai amsawa a daƙile ba don taso ba. Kawai sai na ji kaina ya ɗaure. Na farko zuwan su gidan kaf kamar za a yi wani taro. Na biyu Umma ba haka ta saba min ba, don ko satin da ya wuce na je gidan kuma fuskar ta sake da alamun akwai babu alamun akwai wata matsala tsakanina da ita. Fita na yi daga ɗakin cikin sanyin gwiwa. Karo muka yi da su Fati ita da matar ƙanin Hubbi, Suleiman. Yadda suka kalle ni suka watsar, haka ni ma na kalle su na watsar. Dama ita Zalihan cikin facalolina da ita ne ba ma wani ɗasawa tun can da. Da sauri na yi gaba don jikina bani yake yi wannan taron nasu kamar da wata a ƙasa. Ga kuma kallon banzan da na lura duk suna bi na da shi. Kamar sun yo zuga ne don su ci mutunci na yanda aka saba. Ina shiga ɗaki kawai na yi wanka na na shirya na fita. Kasa sauka na yi don san bana son na sauka kuma mu ƙara haɗuwa da wani a cikinsu. Ga dole ma sai da na sauka ɗin. Dole na je na same shi tunda na ga motarsa, tabbacin ya dawo kenan. Allah ya sa sun yi girki sun bashi su hutar da ni kam. Ni dai a da ta Allah ya sa zuwan nasu bashi da alaƙa da ni, don gaskiya tuni na gama gajiya da wannan tashe-tashen hankulan da komai ya ci ya ƙi cinyewa. Kwanciyar hankali na nake buƙata a yanzu. Kawai dai na sa a raina yanzu duk wacce ta yi min a cikinsu tabbas zan rama, ba zan ƙyale ba, ko a gaban uwarta ko a gaban ƙanin nasu. Ko da na shiga ɗakin nasa yana ban ɗaki. Na zauna jiransa sai ga yara sun shigo suna faɗin za su tafi Islamiyya. Jiran fitowarsa suka yi saboda kuɗin littafan da za su karɓa. Bayan ya fito ya ce na ɗauka rigarsa na ɗau kuɗin na ba su. Sai dai ko da na duba babu, hakan ya sa shi cewa na ɗauki makullin motarsa. Cikin wajen da nake zuba takardu akwai kuɗi, ki ba su. Nawa?
Kowa 2,000 aka ce, Abba. Na miƙa musu, na miƙe muka fita a tare da su. Bayan na ba su kuɗin na raka su bakin gate suka wuce. Kana na dawo motar don ɗauko hulunan da ya ce za a kai wanki. Dama a kujerar baya yake ajiye su. Na tattaro su gaba ɗaya don kusan ya saka su dukkansu. Sai dai ina shirin fitowa daga motar wani abu ya ɗauki hankalina da ya sa ni ware ido a lokaci guda. Lokaci guda idanuwana suka disashe, ganina ya fara ƙoƙarin ɗaukewa. Haka na daina jin sautin komai a kunnuwana. Lokaci guda ƙwaƙwalwata ta tsaya cak da aiki. Ganin ina neman gaza shakar iska da fitar numfashi, na yi saurin fito da kaina daga cikin motar. Sai dai ba ni da wani iko da motsa jikina, domin kuwa jini ya tsaya da gudanar da aikinsa, balle na samu damar ɗaga ƙafa na bar wurin, saboda tsantsar tashin hankalin da na shiga. Yadda jikina ke karkarwa daidai yake da kaɗawar guguwa a tsakiyar rana. Haka yadda nake jin dum a cikin kaina. Haka yadda nake jin dum a cikin ƙoƙon kaina tamkar saukar tsawa a tsakiyar duhun dare ne. Allon ƙirjina kuwa girgiza yake yana neman barin ƙirjina ya tarwatse a ƙasa wanwar. Ban san taya ba. Ban san taya za a yi ba. Amma tabbas bana tunanin zan iya gasgata abin da ƙwaƙwalwata ta karanta a cikin katin ɗaurin auren hannuna. Balle kuma har zuciya da gangar jiki su iya ɗaukar lamarin. Idanuwana na rintse gam na 'yan sakanni kafin na shiga buɗe su a hankali. Har yanzu dai a disashe suke, bana gani sosai. Don haka kawai sai nake kallon invitation card ina ƙara kallowa. Na kasa sakinsa, ya kuma ƙi faɗuwa daga hannuna duk da irin kakkarwar da hannayen nawa ke yi. Ta cikin ruwan hawayen da suka ɗan taru a idona nake ƙara bin rubutun jiki da kallo. So nake na aro hankali a wani wajen tukunna in ƙara karanta abin da ke jikin katin. Ba na tsammanin yanzu akwai hankali a tattare da ni. Dan in akwai ba zan karanto wa kaina wannan baƙar musibar ba. Aure fa, aure guda ba abin wasa ba. Auren da ban san da batunsa ba. Ina, da sake. Ko da mijina zai ƙara aure to bana tunanin ta wannan hanyar wulaƙantawar. Rashin darajtawar har ina haka. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Zuciyata ta ambata. Tabbas ba ƙarya a rubutun da na gani. Aure Hubbu zai ƙara. Saura kwana 2 ɗaurin aurensa, amma ban sani ba. Wanda nake da haƙƙin akan sanin hakan. Wani wahaltaccen yawu ya wuce ta maƙoshina da ƙyar. Ya sauka a cikina da babu komai face baƙar yunwa da ke ƙwaƙulata tun a daren jiya. Kayan cikin nawa suka amsa. Na rintsa ido saboda raɗaɗin wahala. Wucewar sakan ɗaya, biyu, Ubangiji ya bani aron ƙwari na samu damar ɗaga ƙafata na bar bakin motar ba tare da ko na mai da murfin na rufe ba. Haka na bar kwamfan na tafi bana iya ganin gabana sosai. Cikin matsanancin tashin hankali da kaɗuwa na faɗa ɗakinsa. Zaune na same shi akan kushin ya miƙe ƙafafu kamar ba yanda na fito na bari ba ya fito daga wanka. Rediyo na kusa da shi yana sauraron tafsirin a Freedom Radio. Hannunsa kuma riƙe yake da littafin Muwaɗɗa yana karantawa. A hankali na ƙarasa gabansa na tsaya. Kallonsa nake yi tun daga tsakiyan kai har tsakiyan tafin ƙafarsa. Na fi ƙarfin minti 2 tsaye a gabansa, amma tamkar bai san da shigowar tawa ba. Ƙafafuna suka gaza ci gaba da ɗaukar tsayuwata. Na duƙe a gabansa ina dire gwiwoyina a bisa kafet. Sai a sannan ya ɗago ido ya min kallo ɗaya ya ɗauke. Can kuma sai ya ƙara dubana da kyau sannan ya buɗe baki ya ce, "Lafiya?" Kai na girgiza masa na gaza furta komai. Tsaki ya ja na takaici yana sako da ƙafafunsa ƙasa fuska a ɗaure ya ce, "Sarai kin san bana son wannan halin ko? Mene ya faru?" Hannuna da ake aikin kakkarwa na ɗago na miƙa masa katin ɗaurin auren ina cewa, "Tabbacin wannan nake son sani, Hubbi." Bai karɓa ba, bacin ƙwayar idonsa da ya tsayar akan fuskata. Kallo na yake yi tamkar yau ne ya fara gani na a duniyarsa. Kukan da nake ta dauri ya riƙewa ya ƙwace min ina haɗa hannayena wajen cewa, "Dan Allah, dan Allah, dan Annabi Hubbi ka ƙaryata abin da nake gani. Dan Allah kar ka bar kunnuwana su jiye min abin da zuciya ba za ta iya ɗauka ba." Katin ya karɓa a hannuna ya ajiye a gefensa. Ya tari numfashina da faɗin, "Raya sunnar ma'aikin shine zuciyarki ba za ta iya ɗauka ba? Jayayya zaki da lamarin da Ubangiji ya rubuta?" Na zuƙi numfashi ina jujjuya kaina na ce, "Ban isa ba. Ban kai ba, baiwarsa ce ni, ban isa ne jayayya da lamarinsa ba. Kawai ni dai ina so ka tabbatar min ne. Ka tabbatar min da cewa ba hakan ba ne. Rubutun da kika gani a jiki ne bai ishe ki shaida ba?" Bai ishe ni ba Hubbi, sai na ji daga bakinka tukunna. Sai na ji daga bakin da bai taɓa min ƙarya ba balle yaudara. Ɗakin ya ɗau shiru. Bakinsa ya fusgar da iska.
Sautin muryarsa ya fito a hankali da cewa, ƙwarai aure zan yi, zan kawo miki abokiyar zama. Na kuma zaɓi ɓoye miki ne saboda tsari na ne hakan. Dama na faɗa miki ai zan tabbatar da na baki mamaki. Furucin nasa ya sa na zabura na miƙe da sauri, wanda har ban san yadda aka yi na tsinci hannuna a saman ƙirjinsa ba. Ƙirjina ya shiga dukan tara tara, ina jin zuciyata tamkar ana soya ta da kalmar nan. Tamkar ana soya ta da dalma. Cikin raina ina nanata kalmar aure da kuma abokiyar zama. Muryata ta fito cikin sanyi da rauni ina cewa, da gaske aure zaka ƙara? Hubbi, aure ba tare da na sani ba. A ce ban da masaniyar mijina zai aure sai da ya rage saura kwana 2. Yanzu ma ban da na gani shikenan sai dai in ga ana shigo da amarya. Dama ana haka da gaske? Hubbi, komai na yi maka ban cancanci hukunci ta irin wannan sigar ba. Ko ɗaya ban cancanta ba. Me yasa za ka ƙara aure? Biyayyar me na gaza yi maka? Duk irin haƙurin da nake yi, duk irin kau da kan da nake yi. Na kasa ƙarasa maganar ina girgiza kaina cikin matsanancin ƙunar rai tare da binsa da kallon mamaki matuƙa. Na ƙara faɗin, don Allah in wani laifin na yi maka ka faɗa min, wallahi na ɗauki alƙawarin zan gyara. Amma kar ka hukunta ni ta hanyar yi min kishiya. Maganar tawa ta katse. Na dukar da kaina ƙasa tare da bankar gaban rigarsa da kyau. Ka yi haƙuri Hubbi, ka yafe min laifin da na maka. Bisa rashin sani, in ka ƙara aure ka zalunce ni, haƙiƙa ka zalunce. Ya katse ni a tsawace, dakata. Ƙarin aure ba yana nufin lallai sai kin min laifi tukunna zan yi ba. Ra'ayina ne in zauna da adadin matan da nake so. Ba a ce lallai da ki kaɗai zan rayu ba. Don haka kada ki nemi ki haramta abin da Allah ya halasta min. Kuma da kike maganan na zalunce ki, ta ina na zalunce ki ɗin? Ke idan ma biki gode min kin ce na yi adalci ba, ai kin zama butulu. Duk irin haƙurin da na yi na zama da ke a tsawon haka tsawon shekaru masu yawa, amma biki ko ji kunyar kallon idona kina tambaya ta akan me yasa zan ƙara aure ba? To dama ta yaya kike tunanin zan ci gaba da zama da ke? Ɗaya, alhalin ina son na ga jini na. Ke inda na san ma baki haihuwa zan aure ki ne? Kin so kawai kin zauna da bas, banda ci da kasayarwa babu abin da kika sani. Komai sai dai a yi miki. Sai aukin a baki a baki ko kunya baki ji. Wallahi tallahi Sa'ida, banda wata darajar ko kaɗan zama da ke ya sire min. Shekaru da yawa kin kasa wayewa, kin kasa zama 'yar gari ki koyi soyayyar zamani. Cikin kanki empty babu turanci. Duk da dama ba wani karatun arziki kika yi ba. Ga matan abokaina nan duk 'yan boko ko ina shiga suke da su. Amma ni har kunya nake yi idan na tuna cewa tawa matar satifiket ɗin sakandare ne da ita. Ɗan aikin zamanin nan na zaman ofis babu sai shiga kicin a banza a wofi. Ciki ya iya ɗaukar abinci amma ya kasa ɗaukar ɗa balle har ya haife. To ni ba zan iya ci gaba da wannan zaman ba. Ba zan iya ci gaba da zama da wadda ba ta haihuwa ba. Ba ɗan iska ba ne ni wanda ban san ciwon kaina ba. Ba zan mutu a haka ba bayan na yi aure tun da ƙuruciyata. Ina son ganin jinina, ɗa na cikina Sa'ida. Ya ƙarasa maganar yana jifana da wani irin kallo na wulaƙanci da nuna tsana. Sosai maganganun nasa suka sosa zuciyata. Ashe har akwai ranar da Nazifi zai wanke ni da tarin munanan kalamai haka? Ashe har Nazifi zai iya cin mutunci na haka? Duk irin tarin sadaukarwar da na yi a kansa a baya, kuma har yana da bakin cewa ban yi karatun arziki ba? Har yana da bakin ce mini ban da aiki sai in miƙa hannu a bani a bani? Tunani na ya katse dalilin jin maganarsa a tsakiyar kaina yana cewa, shekaru da yawa biki tsinana mun komai ba. Sannan ki sa wa ranki cewar da ke kaɗai zan zauna tsabagen son rai irin naki. Wace ce ke da har zaki ce ba za a yi miki kishiya ba? Mara haihuwa ko wacce mijinta ke kunyar shiga da ita manyan wurare. To ki sani dole zan auro mace 'yar boko wacce ta waye, wacce za ta haifa min yara, wacce za ta taimaka min ba wai in ƙare a ɗaukar nauyinta da na 'yan uwanta ba. Kai Nazifi. Na katse shi ta hanyar kiran sunansa kai tsaye, abin da ban taɓa ba. Idanuwa na suka furfuto waje cikin ɗaga murya na ce, na gaji. Na gaji da cin fuska da rashin mutunci da gorin da kuke min kai da 'yan uwanka a cikin gidan nan. Ba kuma zan ci gaba da ɗauka ba. An kawo gejin da haƙuri na ya ƙare. Ni ma zan fito in ɗaga murya tamkar kowace mace mai 'yanci. Dama na sani ai, ba don komai aka ƙulla munaƙisar wannan auren ba sai don a ƙara samun hanyar cin zarafina. To kuwa kun yi kaɗan gaba ɗayanku. Kawai akan ban haihu ba, akan ban da aikin yi, akan ka taimaki 'yan uwana. Ehen, haihuwar ni ce zan ba kaina? Karatun kuma ta silarwa na yi asararsa.
To idan ka manta bari na tuna maka. Banda ƙaddarar da ta haɗa aurena da kai, sanin kanka ne da yanzu na zama abar kwatance fiye da kai ɗin nan. Kuma har kana faɗin ban waye ba, kai ɗin yaushe ka waye Nazifi? Sanin kanka ne ko a shiga aji na fi ka. Kai ina naka satifiket ɗin da kake da zarafin raina na wani? Har yaushe ka fara jin turancin? Oh, laifina shine kawo maka ‘yan uwana da na yi akan ka taimaka musu da jari? Ko kuma fifita aurenka da na yi akan ilimin boko na? Karatun da iyayena suka ci burinsu a kaina, amma na sa ƙafa na shure duk dan saboda kai da farin cikinka? Har yanzu akwai ciwon rashin karatuna a zuciyar mahaifina. Ka sani ba wai baka sani ba. Taimakonka mene ban maka ba? Taimakon mene ban maka ba a sanda ‘yan uwanka suka kasa taimaka maka? Amma daga ƙarshe in rasa sakamakon da zan samu daga wurinka sai na tozarci da gori? In kasa sanin za ka ƙara aure tsabar bana da mutunci da ƙima a idanunka? To Nazifi ka ƙaro aure, ka kawo duk wacce za ka kawo, kuma ba za ka taɓa burge ni ba sai ka auro ɗiyar Mangofak, sai ka auro ɗiyar masu kuɗin duk duniya, sai ka auro wacce za ta cika maka gidan nan da 'ya'ya, sai ka auro wacce ita take rabawa duka ma'aikatan duniyar nan ofis tukunna in san da gaske cewar ka yi aure, ni kuma ban kai ba. Na ƙyasta yatsuna da cewa, amma ka rubuta ka ce na faɗa maka wannan wataran. Wallahi da sannu za ka girbi dukkan abin da ka shuka, domin sai na kai ƙararka wurin Allah. Hankalinsa kwance, a natse yake kallo na ya ce, kin gama haukar taki? Ya yi dakiyar faɗa, don shi kansa ya san bai da gaskiya ya kuma matuƙar mamaki na a yau kamar yadda ni kaina na yi mamakin kaina. Kuma saboda ya ƙara ci min fuska sai cewa idan kin gama sai ki shirya gobe, dangin matata za su zo su yi jeran kayan arziki. Iyayenta ne suka siya mata kayan ɗaki, ba da namijinta za ta yi amfani ba. Kuma kar in ƙara ji, kar in ji, kar in gani. Idan ba haka ba kuwa za ki sha mamaki na, za ki iya fice min daga ɗaki. Na tsaya kallonsa babu ko ƙifce. Lallai masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce mutum mugun ice, mutum butulu, namiji ƙayar ruwa, namiji ƙanin aljali, namiji rigar ƙaya. Wato Nazifi ya manta duk wani faɗi tashi da na yi da wuya ba daɗi duk a kansa kafin zuwa matsayin da yake kai yanzu. Ina tare da shi tun bai da ko sisi. Na zauna da shi cikin tsananin talaucinsa ban guje shi ba. Kullum cikin ƙoƙarin in faranta masa nake, in kwantar masa da hankalin damuwar da yake ciki. Amma shine yanzu saboda dukiya ta samu zai juya min baya. Har da ƙaro aure, yana min gorin kayan ɗakin da iyayena ba su yi min ba, a sanda za mu dawo sabon gida. Kai jama'a, anya duniya da amana? Kai, babu. Domin in akwai da ruwa bai dafa kifi ba. Na danne zuciyata ina ɓoye bala'in raunin da ke neman kakkarya ni a gabansa. Na ja dogon tsaki na juya zan bar masa ɗakin saboda zuciyata da ke ingiza ni in aikata abin da ba daidai ba. Ina shirin fita mahaifiyarsa ta danno kai. Na yi saurin komowa da baya domin ba ta hanya. Haka ta tsira yanzu, duk sanda ta so shigowa kawai take kai tsaye, babu neman izini balle shayin a yacce za ta shigo ta tarar da mu. Na sa kai zan fita ta yi saurin dakatar da ni da cewa, korar ki na yi? Na ce a'a iyan, dama zan fita ɗin ne, to dawo. Na dawo na tsaya daga gefe. Ta kalle ni da fuskar nan tata ta marasa mutuncin uwar miji ta ce, hayaniya na jiyo tun daga ɗaki na lafiya? Ban yi magana ba na yi shiru saboda gaba ɗaya sun mayar da ni banza wadda bata san abin da take ba. Cikin raina na ce, ko ba komai, ana barin halak don kunya dai, kuma insha Allahu da sannu za ku gane kuranku. Ɗan nata ya ce da ita, ki zauna. Ta gama fahimtar abin da ke faruwa hakan ya sa ta juyo gare ni tana faɗin, yawa ki kwashe tarkacenki na ɗakin kusa da matakalar bene, saboda baƙi za su fara zuwa gobe za su sauka a nan. Taron biki za a fara a gidan ban sani ba ko kin sani. Na san dai duk kin ga aina kusa da abun ko? Ina jan yatsuna na ce na sani. Amma iyan ɗakunan gidan nan ai da yawa, da sai a duba wani. Wancan ɗin har yaushe na gama kwashe kayan cikinsa. Ta jijjiga kai ta ce zan sa a fito miki da su tsakar falo in ya so ki a kwashe su a nan. Ai da ma na san ke dai sai kin yi baƙin ciki da auren nan. To ba a aure ke aka auro ki? Ko ba a zama da kishiya uwar ubanki ta zauna da ita? Ni fa dalilin mugun halinki yasa nace kar a bari ki sani. Dan ban san irin malaman da zaki ke bi ba. To ko ma dai menene Sa'ida aure Nazifi zai ƙara ko zaki mutu sai dai ki mutu. Akan me zai ta zama da juya irin ki wacce ba a san ranar haihuwarta ba? Kina zaune jabar sai cinyewa. Ki ta cinye masa kuɗaɗe.
Ba aikin fari balle na baki. Kina ɗauko dangi ɗaya bayan ɗaya kina a taimaka musu da abin yi. To dukiyar ɗana ba za ta lalace a wajen taimakon 'yan uwanki kawai ba. Na san wannan dalilin ne ma yasa kika sha abin da zai hana ki haihuwa. Kai, muguntar ɗan talaka ma bata yi ba wallahi. Ta yi shiru tana jan tsaki. Ta mayar da kallonta ga ɗanta ta ce, kai kuma lusari, ka bari mace za ta ɗaga maka hankali akan za ka ƙara aure. Baka gaya mata da izinin mahaifiyarka za ka ƙara ba ne? Mata nawa Allah ya halasta maka zama da su? In ba za ta iya ba ta kama gabanta mana. Wani ya riƙe mata ƙafa? Ko akwai wanda ya rufe mata ƙofa? Ina dalili a hana ka auren mace mai ilimin zamani da wayewa wacce take haihuwa ba juya ba? Ba zan iya ci gaba da tsayuwa ina jin waɗannan baƙaƙen kalaman nata ba. Da sauri na fice a ɗakin cikin fashewar kuka. Ina zuwa falo na tarar da yayan shago tsaye. Da alama ya shigo ɗakin nata ne ya tarar bata nan sai ya fito. Dauri ya tsayarwa da hawaye na na yi ina gyara nutsuwata na duka na gaida shi cikin girmamawa. Ya amsa min cikin tausayawa yanayin da ya gani. Murya a sanyaye na ce da shi, ka zauna mana, yanzu za ta fito. Zama yayi, ni kuma na shiga kicin na kawo masa ruwa da lemu. Ko da na duka wajen ajiye tire ɗin hannuna kasa ɗagowa ne kawai na ji sabon kuka ya ƙwace min. Bakina na rawa na furta, yayin shago, yanzu abin da aka min an min adalci kenan. Shi ma cikin rashin jin daɗin faruwar lamarin ya ce, ko kaɗan ba a yi miki adalci ba Sa'ida. Ba ɓoye miki auren kaɗai ba, hatta kishiyar kanta da za a yi miki wallahi ba a kyauta miki ba. In dai kan dalilin da suke ta faɗa ne, babu irin shawarar da ban ba Nazifi ba akan auren nan ya ƙi ji na sam. Ƙarshe ma ka da baki ya faɗa min shawara kowace iri ce in dai daga gare ni ne to baya so in riƙe girma na kawai. To kin san sha'anin mu maza, idan muna son abu idan mu rufewa yake, musamman in aka ce aure. Amma ki yi haƙuri kin ji, dama ke ɗin mai haƙuri ce. Ki bar shi ya yi aurensa, ke kuma ki riƙe addu'a ki kuma tsarkake zuciyarki a zamantakewar ku. Kar ki taɓa bari zigar sheɗan ko ta ƙawaye su canza tunaninki. Ki kama aurenki ki riƙe, kar kishiya ta yi silar rasa igiyoyin aurenki. Idan da son samu ne ma Sa'ida, ki ɗan nemi sana'a, za ta ɗebe miki kewa. Ya ƙarasa maganar cikin alamar rarrashi. Cikin 'ya'yan Iyam, yayin shago da Lubabatu ne kaɗai na daban. Suna da kyawun zuciya. Duk abubuwan da ke ta faruwa su kaɗai ne abin duniya bai sauya kyawawan ɗabi'arsu ba. Na sa hannu ina goge majinar hanci na sannan na ce, babu komai insha Allah zan yi haƙuri. Zan jajirce kuma zan daure. Na gode yayin shago. Na miƙe daidai da fitowar Iyam. Ta taho tana faɗin, wani abin ta kintsa maka kenan. To Rabilu, me zaka iya yi? Kai kam ai sai dai kallo. Batun aji maganar kama ai bata taso ba. Maganganun da Iyam ke faɗa masa kenan sai suka taɓa zuciyata. Tausayinsa ya kama ni. Cikin yaranta maza shine babba, amma saboda ba shi da kuɗi ya zama abin banza. Babu ruwanta da ita yaɓa masa magana. Ta mayar da shi ƙarami a cikin ƙannensa. An mayar shi tamkar wani bare. Allah ya kyauta, na faɗa a raina, ina barin wajen. Ke! Muryar yaya ta faɗi hakan, wanda tsakiyar kaina ma sai da ya amsa. Na rantsa ido ina juyawa in kalle ta cikin tsananin jin haushinta. Yanzu sam sunana ma ta daina kira sai dai ke. Shiru na yi, ta wurga min harara tana cewa, me za ki je sama ki yi a wannan lokacin? Kafin na bata amsa ta kalli Iyam ta ce, wannan yarinyar bata san zuwan baƙi ba ne? Na duba kicin na ga babu abincin da za a ba su. Iyam ta kyaɓa baki ta ce, yau tana jin kanta da yaƙi, ina za ta yi wani aiki? Ai kawai ki kwaɓe ki shiga ki yi da kanki, ko kuma ki tattara yara su yi. In ba haka ba kuma a san inda za a kai a biya kuɗi su girka. Yaya ta kama masifa tana faɗin, mene amfani na a gidan da sai an fidda kuɗi an kai wani gida an yi girki? Ta yi min tatas, ta ce in shiga kicin in ɗora abinci mai sauƙi saboda masu zuwa ɗaukar kayan lefe na kan hanya. Kamar mara galihu haka na wuce ina jiyo ta tana faɗa wa Iyam. Wai malam ya ce shi ba da yawunsa ba cikin ƙannensa mata wajen kai kayan lefe. Shine Iyam ɗin ke faɗin to kar ya bar su ɗin su je. Ita ma ai tana da ƙannan kuma ta isa da su kuma sun isa zame wa Nazifi wakilai. Kuskus na ɗora jalof saboda na yi saurin gamawa gudun tashin hankalin yaya. Ba ƙaramin dauriya nake ba wajen ɓoye halin da nake neman shiga na azababben kishi. Kafin la'asar gida ya cika da mutane. Baƙin fuskar ba wasu da yawa ba ne. Yawanci 'yan uwan Iyam ne, sai ƙannen malam su biyu, Mama Laraba da Anti Huduriya.
Sai ƙawayen Iyam da kafatanin 'ya'yanta mata, sai Umma, ita ma da nata mutanen. Tawagar dai duk ta marasa kirki ce. Shi yasa dama tun da na dawo na ga wannan gayyar kaina ya ɗaure nake ta rayawa a raina cewa sai ka ce za a yi biki? Ashe ashe ile sa ce da ni shashasha ina ta harkokin gabana ban san miji zai danƙaro min kishiya ba. Abincin da na tafe kula da shi sai da suka cinye shi tas, masu santi na yi masu kushewa na yi. Ni dai ina kammala abubuwan da zan yi a ƙasa na haye sama saboda na daina jin ma habaice-habaicen da suke ta aikin yi tun zamansu a falon. Tunda na shiga ɗaki gaba ɗaya na kasa sukuni, yayin da mamaki ya cika ni fal, na kuma kasa gasgata abin da ke faruwa a yau ɗin. Kuka nake ta ga kamar an aiko min da mutuwar uwata. Kukan da nake ta yi ba na komai ba ne face kukan abin da Nazifi ya min a duniyata. Kukan butulcewar Nazifi da gorinsa gami da ƙarin aurensa ba tare da na sani ba. Ban taɓa zaton akwai ranar da Nazifi zai iya ƙaro aure ba. Na dinga tuna irin yadda Nazifi yake matuƙar ƙaunata a da, tunanin da kullum sai na yi. Da irin gwagwarmayar da muka sha tare da shi, wanda zan ce ma na fisa. Na girgiza kai cikin tsananin da na sani da nadamar damar da na yi sakaci da ita a baya. Haɗi da gangancin ɗora dukkan yardata a kan ɗa namiji. Ni sai a yau ma da batun kishi ya tashi komai na farkon haɗuwata da shi ke zuwar min daki-daki. Kuma sai a yau na ji ashe duk wasu wulaƙancinsa na baya ba komai ba ne ga ainihin wulaƙanci nan. Domin akan wannan ne ya iya buɗe baki ya gaggaya min maganganu masu ƙona zuciya. Har yana faɗin yana kunyar shiga da ni cikin jama'ar kunyarsa. Ban da wayewa, ina zaune da ɓas, satifiket ɗin sakandire. Ba zai zauna da mara haihuwa ba. Lallai Nazifi. Bayan kuka na ya lafa na kwanta jiki a sanyaye. Kaina jinsa nake tamkar zai tsage. Cikin tsananin damuwar da nake ciki na ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Na miƙe cike da fargaba na je na buɗe. Sai da na sauke wawuyar ajiyar zuciya ganin ba azababbiyar da nake tsammanin gani ba ce. Murmushin yaƙe na saki ina cewa da Lubabatu, to shigo ciki mana kin tsaya. Ta girgiza kai tana faɗin, a'a Anti Sa'ida, ba zan iya ja miki magana ba. Yaya ce ta aiko ni wai ki sako yanzu ki ga lefen amarya za a tafi kaiwa. Masu saurare, bari mu dakata a nan sai ku jira yi ma zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kar da manta a danna liking tare da yin comment domin jin ra'ayoyinku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 16. Kasa tashi na yi hakan ya sa ta ɗaga murya da cewa, na ta ciya ba za ki tashi.
Mata gare ku, ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda ko da ta yi matsin da an haɗu da mai gida sai gabanta ya ƙara buɗewa. Ina macen da take fama da matsalar infection wato dattin mara. Don Allah don Annabi mata, shawara gare ku, mu daina yin ɗinki. Ku daina zuwa asibiti domin a yi muku ɗinki, kuna ɓarnatar da.